To ita yanzu a harkar fim, wani abu ne ke burge ka a cikin wannan masana'anta ta Kannywood?
Abin da yake burge ni a cikin wannan masana'antar, gaskiya suna da yawa.
To kamar me da me?
Na farko, kaga idan mutum a ce a cikin masana'antar yake, kana samun wani abu wanda ba kowa ne zai same shi ba, musamman alfarma. Kaga ita alfarma, in dai kana yin harkar fim, ko ya take zaka dinga samun alfarma. Kama daga zuwa wani guraren wanda za ga wani gurin baka kai ma ka shiga gurin ba, amma sanadiyar haka sai ga an bakka ka shiga. Wani gurin za ga mutane ne da yawa an cika, amma idan ka je za a iya ma alfarma kai ka dawo a gaba saboda ka gama abin da kake ka tafi da wuri, duk sanadiyar harkar fim.
A cikin fina-finan da kai, wani fim ne kai fim ɗin ya burge ka?
Fim ɗin da na yi ya burge ni guda ɗaya ne zuwa biyu. Kaga akwai na farko, fim ɗin da ya burge ni shine Matafiya. Na biyu shine Ɗan Adam.
To shi Matafiya akan me ake yin sa? Ya labarin yake? Tafiye-tafiye suke suna yawo ko kuwa ya abin yake?
Labarin gabaki ɗaya idan ka ji shi, kai kanka zaka so ka kalli labarin. Saboda idan kai la'akari da yacce labarin yake, labari ne akan matafiya ne guda uku, kuma abokanai ne, suka tashi suka shirya wata tafiya. Ya Allah mai bi wani abin suka je nema, tunda dai labari ne mai tsawo. An dai nuna da yacce dai suka tafi dai a fim ɗin. Za su je ko wani abin suka je nemowa a fim ɗin. Amma yacce tsarin tafiyar tasu take shine zai fi burge ka. Kowa da akwai abin da yake shine gwani a kai.
Eh, kamar ya kenan?
To a ciki akwai karaktoci manya wa'anda suka ja fim ɗin, su ne matafiyan ai dama. To akwai ɗan malam, akwai ɗan azumi, akwai Bala. To shi Bala, yacce tsarinsa yake, in dai suka tafi garuruwan nan, duk garin da ya sauka sai ya je ya nemi wata. Duk wacce ya ƙyalla ya gani, to fa shi fa idonsa yana kanta. Daga nan zai yi ƙoƙarin duk yacce zai ja ra'ayinta, daga nan ya lalata ta ya gudu. Shi kuma ɗan azumi gawurtaccen ɓarawo ne, duk inda ka kai da sata to wannan fa ya ƙware. Idan ka ji ana labarin Da'u Fatake, to shi ya fi Da'u Fatake iya sata. Don shi wannan komai na ya ƙyalla ya gano, zai iya fa zuwa fa shi a yacce tsarinsa yake, zai iya zuwa don wata buƙata, amma shi akwai buƙatar da yake so ya samu. Zai iya zuwa ko don wani ko ɗaukar karatu ko wani abu wani gurin, amma shi niyyarsa ta sata ce. Shi kuma ɗayan ɗan malam, shi kuma dama ɗan malamai ne. Duk yacce aka yi dama abokanai ne, idan suka je suka jawo bala'ansu suka jawo, duk yacce aka yi ta kwaɓe musu haka kuma, to shi kuma zai zo sai ya addu'a, sai abin ya zo da sauƙi. Dama ka san komai in aka yi addu'a yana zuwa da sauƙi.
Da sauƙi gaskiya.
To shine tsarin labarin yake, kuma suna shiga garuruwa ne, daga wannan garin su tafi wannan garin, daga wannan su shiga wannan.
Wa ya ba da directing ɗin fim ɗin?
Wanda ya ba da directing ɗin fim ɗin shine Musa S. Adam.
Ok, producer fa?
Producer shine Ahmad Safwan Diesel.
A wani tasha za a dinga sa fim ɗin?
A tashar Matafiya Hausa TV.
Ok, a ta Matafiya Hausa TV, a nan za a dinga sa fim ɗin Matafiya kenan.
Matafiya. Sannan za ma ka iya ganin shi ma a DZ, tunda duk za ka iya gani, tunda duk kamanceceniyar juna ne.
Eh, da Matafiya da Hausa TV da DZ Hausa TV.
Matafiya da Hausa TV ba.
To yanzu wani saƙo za ka tura ga masoyanka na duk duniya baki ɗaya?
To masoyana na duk duniya gabaki ɗaya, ni dai kawai ina wa kowa fatan alheri. Ina kuma gaishe da kowa da kowa.
To shi kuma fim ɗin nan na Matafiya, wanne jarumai ne a cikinsa?
Fim ɗin ai shine dai Matafiya ɗin.
To Matafiyan, wanne jarumai ne suka taka rawa a cikinsa?
Ok, wa'anda kaga akwai ɓangaren, akwai karaktoci da yawa gaskiya.
A'a, misali waɗanda suke cikin fim ɗin da wa da waye?
Ok, asalin sunan su wai? Kaga akwai Garau Garau wanda yake yin fim ɗin Daɗin Kowa na Arewa 24. Sannan akwai Ahmad Safwan DZ wanda shine producer a fim ɗin. Sannan akwai wannan Akwari. Shine kuma a matsayin ɗan malam a fim ɗin. To su
Mata fa, ko ba mata a ciki?
A akwai mata. Akwai Raliya, Ta Daɗin Kowa, akwai su Safiya Kishiya, su Malam Inuwa dai, ga su nan dai jarumai dai da yawa.
A cikinsa.
A cikin dai shirin.
To mun gode sosai. Ka ce a sunan naka?
Sunana Muhammad Umar, amma an fi sani na da Abba Yola.
To a cikin fim ɗin Matafiya, a wanne role kai ka taka a cikinsa?
Eh, to a cikin fim ɗin Matafiya gaskiya ɗan sanda ne.
Ok, ɗan sanda kai.
Eh.
Ka ci kake kamo matafiyan kenan.
Ai duk inda mu ma masu laifi suke aka ga muna gurin. To shi isa ai dole kaga tunda da akwai ɓarawo, akwai kwarto a cikin su, kaga dole to za a samu ɗan sanda.
Gaskiya ne.
Saboda gyara ɓarna.
Gaskiya ne. To mun gode sosai da kallon tashar DZ Hausa TV. Ku kalli wannan hira ta musamman da muka yi ta da jaruminmu, shi ma yana ba da gudunmawa a wannan masana'anta mai albarka ta Kannywood. Mun gode sosai da sosai, da fatan nan gaba in mun gayyace ka ƙara ba mu haɗin kai 100%.
Insha Allah.